Yaran mu suna da yawa.
Za ku kai kuku 200?
Ƙila ma muna iya haurawa.
Za ku iya wuce 200?
Ƙwarai.
To ƙarfe bindiga fa?
To bindiga ƙila ba mu rasa 150.
Za su kai 150?
Eh.
To yanzu kai Kutuka, aƙalla ba a ƙasar ba ka kashe mutum nawa yanzu?
A to ainihin yanzu
Yanzu shekara ka nawa dai a wannan sana'a?
Ina da 35.
35 kana yi?
Eh.
Ana wannan fashin dajin da kai?
A'a, ga da dai na fara dai.
Da farawa?
Eh.
Kana ɗan shekara 35 ka fara?
Kamin bindigun su zo ba.
Eh, kamun bindigu su zo.
To ai bindigu ga da baya suka zo.
Lokacin da Allah ya ba mu nasara muka kama wannan da kuke gani kasurgumin ɓarawo ne na daji, kuma mai satar shanu, mai satar mutane, ya garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Yana ƙarƙashin ƙungiyar, ko in ce dabar wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Sani Muhindinge. Dubunsa ta cika, kuma dama Hausawa suna cewa ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kama shi kuma gashi a hannu ya zo hannu. Ya yi bayanai da yawa, ya ce shi bai san sau nawa aka je ba, bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai yanzu dubu ta cika. Ina so ka yi wa masu kallonmu da masu sauraronmu bayani. Ya sunanka?
Siraja Mamman nake.
Ka buɗe baki, Alhaji Sirajo.
Siraja Mamman nake.
Sirajo.
Ni dai ba taɓa kama ni.
Sirajo wa?
Siraja Mamman.
Sirajo Mamman. Akwai wani suna da ake gaya ma?
Ni dai ba taɓa kama ni ba.
Wane suna ake gaya maka?
Siraja Kutuka.
Kutuka.
Ni dai ba taɓa kama ni ba.
Eh, sai yanzu.
Sai yanzu.
To me ya faru?
Kuma lokaci ne ya riga ya.
Lokaci ne ya riga ya yi.
Eh, saboda al'amura ne dai ga suna suka zo daban-daban daban wanda muka yi. Kuma tun da mun riga mun yi, mun sani kuma saɓani ne ga Allah. Amma muna roƙon Allah tun da Allah ya sa haka ta faru, abin da ban taɓa gani ba, an mani. Muna roƙon Allah tun da haka ta faru, Ubangiji Allah ka shirya mu, ka shirya bayan mu.
A wace daba kake?
Eh, Sani Mahudinge.
Ka buɗe bakinka.
Sani Mahudinge.
Sani Mahudinge.
Eh.
Shine shugabanku?
Eh, shine.
To kai ma an ce daba ce taka kake da ita kake cin karanka babu Yara nawa ne a ƙarƙashinka?
Muna dai tare. Muna dai tare.
A wurinsa?
Ni ni
To kai ne mataimakin shi?
Eh.
To shi ma ɗin Allah da zai zo hannu.
To Allah ya yarda.
Eh.
To halin yau da gobe ko?
Yanzu yara nawa ne a ƙarƙashinku? Aƙalla za ku kai kuku nawa a cikin daji?
Ya yaran mu suna da yawa.
Za ku kai kuku 200?
Ƙila ma muna iya haurawa.
Za ku iya wuce 200?
Ƙwarai.
To ƙarfe bindiga fa?
To bindiga ƙila ba mu rasa 150.
Za su kai 150?
Eh.
To yanzu kai Kutuka, aƙalla ba a ƙasar ba ka kashe mutum nawa yanzu?
A to ainihin yanzu
Yanzu shekara ka nawa dai a wannan sana'a?
Ina da 35.
35 kana yi?
Eh.
Ana wannan fashin dajin da kai?
A'a, ga da dai na fara dai.
Da farawa?
Eh.
Kana ɗan shekara 35 ka fara?
Kamin bindigun su zo ba.
Eh, kamun bindigu su zo.
To ai bindigu ga da baya suka zo.
Ba a taɓa kama shi ba sai wannan karan. To yanzu kidnapping, a'a, shekararsa 50. Waɗannan harkar sata da garkuwa da mutane ɗin nan, aƙalla ba ƙasar ba ƙarƙashin shugabancinka ka kama ya kai mutum nawa?
To gaskiya ban iya gane saboda Ai abun nan na da yawa.
A'a, ka ɗan yi mana. Za su kai 100?
To ban iya gane ko su kai ko ba za su kai ba.
Wanda aka kashe fa?
Eh.
Wanda kuka shiga aƙalla ƙauyukan da kuka je kuka yi attack.
Su ma duka su ma Su ma duka ban iya gane saboda abun nan yana da yawa kuma Ya ɗan ebi lokaci.
Abun yana da yawa. To yanzu me za ka ce yanzu da 'yan uwanka irinka da suke irin wannan ta'addanci?
To roƙon da
Su Sani yanzu me wanne saƙo za ka tura musu?
To yanzu ni roƙon da nake musu, Ubangiji Allah ya shirya mu su da mu da su, su dawo hanyar gaskiya saboda an samu hanyar tsaro ta riga ta fara inganta.
Kana ganin akwai riba?
Eh, ina ganin akwai riba Eh, ina ganin akwai riba saboda ina jin bayanai guda guda suna ta zuwa kuma ina ganin.
A cikin wannan sana'a? A'a. Ka san me nake nufi? Sata da kuke yi tana da amfani?
A yanzu.
Ta akwai riba a cikinta?
Yanzu da ina ga kamar akwai, amma yanzu haka da aka zo da nan haka ba ta da amfani.
Ba ta da amfani saboda ka zo hannu?
Eh, ba ta da Eh.
To yanzu aƙalla gidanka nawa? Gidajenka nawa?
Ni gidana guda.
A'a, gonakinka fa?
Eh?
Gonakinka guda nawa? Tunda ai kai mai dukiya ne.
To ai
Shanunka guda nawa? Ai so nake ka gaya mana me ka mallaka yanzu, me ya ribarka a cikin wannan sana'a?
Gonaki yanzu ni ai gonaki kaga yanzu ba noma muke ba, sai ma dai can cikin saboda ba su noma garin.
Kana da su?
Eh, sai dai can cikin daji.
To yanzu me ka siya?
Nan za mu iba.
Irin kuɗin kidnapping nan.
Nan za mu iba.
Tsaya ka ji ni mana. Irin kuɗin kidnapping nan da kuke karɓa, miliyan 500, miliyan 200, kai naka kuɗin suna ina?
To, ai ka san abu ne na halin yau da kullum, kuma akwai buƙatu. Kuma ka san buƙatun nan ra'ayoyi ne da dama, abubuwan ma da baka tunani kana iya zuwa ka yi su. Saboda kuɗi ne ga sunan dai, kana ga in dai ka tashi lafiya.
Kana ajiya a banki?
Eh?
Kana ajiya a banki?
A'a, ni ban taɓa ajiya a banki.
Sai a ina kake ɓoye kuɗinka?
Sai dai a gida.
To.
Can daji.
To yanzu nagge, ok, tunda daji ne ba za mu iya zuwa ba. Nagge.
A'a, to ai gaskiya zan haɗe maka. In na ɓoye maka, Eh?
Nagenka guda nawa ce?
To ni yanzu nagge wajen
Ta kai ƙafa nawa?
Wajen nagge yanzu ni ban da su. Saboda an kore su. 'Yan uwanmu.
Amma dalilin kama ka, wani tsoho fa aka kore wa nagge. Kuma ya ganka ya nuna ka ya ce kai ka sace masa.
Ai ba nagge ba ne.
Menene?
Shanun huɗa ne guda uku.
To saniyar huɗa dai ai saniya ce.
Shanun i.
To.
Amma dai wajen nagge.
Yaranka suka kora ko ba su ba?
A'a. Can dai abokan wani sama, tunda ka san ai ha babba, ha babba ha ƙarami ne.
To, ha babba ha ƙarami.
Eh.
To, mun gode. Ai ya faɗa. Ya ce sun fi 250. Eh, a dabar su a cikin daji?
Ai wuri wuri ne.
Wuri wuri ne.
A'a, da ai mu daban muka nan mu da sani mu dinge wannan waɗannan lissafa. Wancan kawai ai side ɗinsu daban.